Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ita ce farkon matan manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kuma ita ce uwar 'ya'yansa. Dukkanin zuri'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ahlul Baiti, waɗanda aka fi sani da sharifai, to fa suna tikewa ne zuwa ga Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Bi ma'ana, idan ka dubi wannan aya da Allah yake cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, Allah ta'ala dama yana nufin ya tafiyar muku da najasa ku ahalin wannan gida, sannan ya tsarkake ku tsarkakewa. To waɗannan mutane waɗanda suke cikin wannan mayafi da annabi ya lulluɓe, wato asali annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, sai Imamu Hassan, sai Imamu Husaini, ga kuma babansu al-Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Waɗannan ashabul kisa'i su guda biyar ɗin nan, idan ka duba su, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mijin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To wannan zuri'a ta manzon Allah, Ahlul Baiti, suna tikewa ne ga Khadijatul Kubra. Bi ma'ana, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ita ce 'yar Sayyida Khadija. Don haka Fadima tana komawa gawa, tana komawa ga Sayyida Khadija. Imam Hassan alaihi salatu wassalam yana komawa gawa, yana komawa ga Fatima, Fatima tana komawa ga Khadija. Imam Hussein ma yana komawa ga Fatima, Fatima ta koma ga Khadija. Imam Ali alaihi salam mijin Fatima, wanda haske ne guda biyu, ba dan Ali ba da Fadima ba ta da miji, ba dan Fadima ba to da babu wani makwafi na haƙiƙa na Imam Ali alaihi salatu wassalam. Don haka haske da haske ne. Imam Ali nan shi ne kuma yana hannun Sayyida Khadija. Sayyida Khadija ita ce ta riƙe shi saboda manzon Allah ne ya reni Imam Ali alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi ma Ali nan yana komawa gawa, yana komawa ga Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Shi isa aka ce to ai ahlul baitin nan da manzon Allah ya ayyana su, ashabul kisa'i ɗin nan, gaba ɗayansu suna komawa ne ga Sayyida Khadija. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ƙaunar Sayyida Khadija fiye da yadda yake son matansa baki ɗaya. Ka daki ƙirji ka ce manzon Allah baya son wata mata kamar san da yake yi wa Sayyida Khadija a lokacin da take da rai da kuma bayan ta yi wafati ta bar duniya. Domin sanda take da rai bai taɓa auren wata matar ba ya yi mata kishiya. Sannan kuma bayan ta yi wafati babu matar da ta zo daidai da Sayyida Khadija, ballantana tafi Sayyida Khadija. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan Sayyida Khadija ba guda ɗaya ba ce, an faɗi mata alal aƙalli akwai mata 9 zuwa 10. Saboda haka wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan yanayi na ƙauna da manzon Allah yake wa Sayyida Khadija yakan so sa musu rai, har suke cewa manzon Allah, ai Allah ya canza maka fa da matar da tafi Khadija. Annabi ya rantsuwa ya ce wallahi ba haka bane. Ga riwaya wacce za mu ga cewa Ummul Mu'minin Aisha tana cewa ma ghirtu ala ahadin min nisa'il nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija. Ban taɓa yin kishi akan wata mata daga matan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama fiye da yadda na yi kishi da Khadija. Wa ma ra'aituha, alhalin ban taɓa ganin ta ba.
Walakin kana annabiyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukthiru dhikraha, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yawaita ambatanta. Wa rubbama dhabaha shata, da yawa yakan yanka akuya, thumma yuqatti'uha a'dha'an, sannan ya daddatsa ta, wato a yayyanka wannan naman na akuya a raba. Thumma yab'athuha fi sada'iq Khadijata, sannan Annabi ya aika a kai wa ƙawayen Khadija. Wato irin girmama Sayyida Khadija da Annabi yake, irin ƙaunar Sayyida Khadija da Annabi yake, irin wato begen Sayyida Khadija da Annabi yake yi, ta kasance bayan wafatinta yakan yanka akuya, ya yayyanka naman, ya ce to a aika wa ƙawayen Sayyida Khadija, wato abokan mutuncin Sayyida Khadija, waɗanda Sayyida Khadija take mutunci da su, manzon Allah ma ya ci gaba da mutunta su har bayan wafatin Sayyida Khadija. Sai Annabi ya tura a rarraba musu wannan naman. Ummul Mu'minin Aisha take cewa farubbama qultu lahu, wani lokacin ko kuma da yawa nakan ce da shi, ka allam yakun fi dunya mar'atun illa Khadijatu, kamar ba wata mace a duniyan nan sai Khadija. Fa yaqulu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bata amsa, innaha kanat wa kanat, ai a Khadija dai ita ce wacce na fi so, ita ce wacce na fi ganin girma, kuma haka ta kasance. Khadija ta kasance kuma ta kasance. Wa kana li minha waladun, ta haifan min ɗa, ana kasance ina da ɗa daga gare ta, ita ce Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Wannan riwaya da muka karanta, Bukhari ne ya rawaito ta, hadisi mai lamba 3818. Akwai kuma wata riwaya wacce Ahmad ɗan Hambali ya rawaito ta a cikin littafinsa Musnadu Ahmad, wanda kuma masu tahqiqi na a wannan zamani kamar su Shu'aib al-Arnaut ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Hadisin nan yana cewa daga uwar mu'minai Aisha ta ce, kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam idza dhakara Khadija athna alaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya ambaci Khadija to sai ya yabe ta. Fa ahsana thana'a, sannan zai kyautata yaban, ma'ana zai faɗi Sayyida Khadija, zai yaba mata, zai jinjina mata, zai gode mata. Faghirtu yawman, wata rana sai kishi ya kama ni. Faƙultu, sai na ce, ma akthara ma tadhkuruha hamra ash-shidq. Wato nan uwar mu'mini Aisha tana bayyana irin wato yadda take jin kishi idan ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yawan ambatar Sayyida Khadija, yana yabanta. Sai ta dinga ce masa, wai me yasa kake yawan ambatar ita Khadija ɗin nan ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana ba ta amsa, tana cewa manzo, kad abdalaka Allahu azza wa jalla biha khairan minha, haƙiƙa Allah ya canza maka da matar da ta fi ta alkhairi, ma'ana tana nufin ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ce, qala, yace, ma abdalani Allahu azza wa jalla khairan minha, ce wallahi, manzo Allah ya ce kwata-kwata Allah bai canza min matar da ta fi Khadija alkhairi ba. Saboda me? Manzo Allah ya ce, qad amanat bi idh kafara bi nas. Khadija, ba wai kawai hakan nan nake son Khadija ba, ba wai kawai hakan nan nake girmama Khadija ba, ba wai hakan nan nake yaban Khadija ba, ba wai hakan nan nake ainihin girmama al'amarin Khadija ba, saboda ai ko mu muminai, mumini ana so ya zama idan za ka so abu ka so shi dan Allah, idan za ka ƙi abu ka ƙi shi dan Allah. Ta yaya za ka so abu dan Allah? Ta yadda wannan abin yana da wata siffa da Allah yake so. Mutum ne kake son sa saboda halinsa na gari, mutum ne kake son sa saboda addininsa, mutum ne kake son sa saboda ibadarsa, mutum ne kake son sa saboda son sa da addinin Allah.
To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama siffarsa ita ce ba zai so ba sai dan Allah, kuma ba zai ƙi ba sai dan Allah. Idan manzon Allah yana ƙaunar Khadija fiye da dukkan matansa, fiye da dukkan wasu mata na duniya, wannan yana nuna cewa Khadija tana da wata khususiyya ta addini. Wannan yake nuna cewa Khadija tana da wani muƙami da matsayi a cikin addini, wanda saboda haka ne manzon Allah yake son ta. Shi yasa sai manzon Allah ya bayani, in baka gane ba ga dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce qad amanat bi idh kafara bi an-nas. Haƙiƙa ai ita ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka kafirce mu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wa saddaqatni idh kazzabani an-nas. Ta gazgata ni, manzon Allah ya yi mata shaida da cewa ita ta yi imani da shi. Manzon Allah ya yi wa Khadija shaida da cewa ta gazgata shi. Manzon Allah ya yi wa Khadija shaida da cewa ta yadda da shi. Manzon Allah ya yi wa Khadija shaida da cewa ta yadda da saƙon da ya zo da shi. Allahu akbar. Sannan ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa dangane dai da ita Sayyida Khadija, wa wasatni bi maliha idha haramani nas. Ko da Allah ya aiko annabi daga annabawa, ko wani malami daga malamai ya zo yana ƙoƙarin ya kira zuwa ga addini, ko wani bawan Allah ya zo yana so ya yi wa addini aiki, to fa baya ga ilimi da saƙon nan da yake ɗauke da shi, yana da buƙatar tallafi na dukiya. Da haka ake buƙatar masu taimako, mutane masu hannu da shuni su zo su taimaki addini. To ita Sayyida Khadija gaba ɗaya ce, overall ce, ta yi imani, ta gazgata, sannan menene, ta zo kuma da dukiyarta da Allah ya hore mata gaba ɗaya ta ciyar da ita a cikin wannan addini. Lokacin da mutane sun ƙi su taimaka manzan Allah, lokacin da an ƙi bawa manzan Allah kuɗin, lokacin da babu masu dukiyar da za su iya taimaka wa addinin Allah da dukiyarsu, Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha wannan dukiyar ta gaba ɗaya ta ciyar da ita a wajen taimakon Allah da manzan Allah don ɗaukaka addinin Allah. Sannan uwa uba, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace wa razaqani Allahu azza wa jalla waladaha idha haramani auladan nisa. La ilaha illallah. Sannan fa uwa uba, me yasa Sayyida Khadija ce kadai ta haifi yar da ta wanzu zuri'ar manzon Allah ta zo a ƙarƙashinta, ta zo ta gare ta? Ba hakan nan sudufa abin ya haɗu ba, ba hakan nan sudufa abin ya faru ba. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ne ya hana duk matan manzon Allah su haifar masa 'ya'yan da za su gaje shi. Ba wacce ta samu wannan falala, ba wacce ta samu wannan ɗaukaka, ba wacce ta samu wannan girma sai Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Ita ce kadai Allah ya zaɓa, ya fifita, ya ɗaukaka ta, ya ba ta zuri'ar manzan Allah. Ya sa wannan ahlul baitin gaba ɗayansu suna tikewa ne ga Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. A wannan lokaci na tunawa da wafatin Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wanda manzon Allah ya ambaci wannan shekarar shekarar bakin ciki, iya ko iya nan muka tsaya ya ishe mu mu fahimci cewa ashe wannan shekarar da gaske ta isa shekarar bakin ciki ga manzon Allah, shekarar da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha ta yi wafati, wato ranar 10 ga watan Ramadana mai albarka. Allah ta'ala ya ba mu albarkacinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. السلام عليك يا أمير المؤمنين، السلام عليك يا وصي رسول الله، السلام عليك يا أبا السبطين يا أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fifita shi da manzanci, ya fifita shi akan dukkan halittun Allah. Annabi shine khairul khalqi ajma'ina. Annabi shine fiyayyen halittar Allah baki ɗaya. Ba a yi ba, ba za a yi wani mutum da ya kai girma da daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. A wannan matsayi nasa da girma nasa, sai ya kamo hannun Ali alaihi salatu wassalam ya ce, daga yau duk wanda na kasance shugabansa to Ali ne shugabansa. Annabi ya ce, ya Ali, matsayinka a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa, sai dai kai ba annabi ba ne. An cike annabta da manzon Allah, babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haruna a wajen Musa, Allah ya aiko su tare ne, amma Haruna wazirin Musa ne, amma Haruna kuma annabi ne a lokaci guda. Shi Ali wazirin manzon Allah ne, amma ba annabi ba ne. Idan haka ta kasance, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahumma wali man walahu, duk wanda ya jibinci lamarin Ali, yadda da Ali shine shugabansa, Allah ka jibinci lamarinsa. Wanda kuma ya bar Ali, ya tozarta Ali, Allah ka tozarta shi. A wani wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, duk wanda ya yaƙe ka ya Ali, to ni ya yaƙa. Hakanan wanda ya yi lumana da kai, da ni ya yi lumana. Ba Ali ne shi kaɗai ba, Hassan da Husaini da Fatima annabi ya kalla ya faɗa musu wannan magana. Ya ishe ku misali, idan muka duba za mu ga cewa akwai hadisai da dama waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tambaya, yake gaya wa Imam Ali alaihi salatu wasalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Imam Ali, atadri man ashqal akhirina, shin wai ka san wani mutum ne mafi shaƙiyancin mutanen ƙarshe, mafi asara a mutanen ƙarshe, wanda ba shi da rabo, ba wanda ya kai shi rashin rabo a mutanen ƙarshe? Imam Ali alaihi salatu wassalam yake cewa na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi Imamu Ali yake cewa, a tadri man ashqal awwalin, shin ko ka san waye mafi shaƙiyancin mutanen farko, mafi rashin rabo a mutanen farko? Qala Imam Ali ya ce, na'am, aqiru naqati Salih. Eh, na san shi, shine wannan Ƙuddaru ɗan Salifu wanda ya soke taguwar Annabi Salihu. Qala, annabi ya ce, afatadri man ashqal akhirina, shin kuma ka san wane ne mafi shaƙiyancin mutanen ƙarshe? Qala, annabi ya ce, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka fi kowa sani. Qala, manzan Allah ya ce, man yadribuka hadhihi hatta takhdaba hadhihi, ai wanda zai sare ka haka, sannan kuma wato wanda zai sare ka da takofi har sai gemunka ya jike, ya yi dama-dama da jini, tamkar an yi lalle. Allahu akbar. Wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa Imam Ali a wani gurin, kamar yadda ya zo a cikin Almanaqib daga Imam Rida alaihi salatu wassalam, yana cewa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga Imam Ali cewa wata rana manzon Allah ya yi mana huɗuba, Yana cewa, ya ayyuhan nas, ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bil barakati war rahmati wal maghfira. Hakika watan Allah ya fuskanto ku da rahama da gafara. Dogo huɗuba ce. Yana cikin huɗuban nan yayi nisa yana huɗuba, sai aka ga thumma baka, sai manzo Allah ya kama kuka. Yana cikin huɗubar Ramadan sai manzo Allah ya kama kuka. Faƙultu, Ali ya ce, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ma yubki ka, menene yake sa ka kuka? Kala, manzo Allah ya ce, ya Ali, ya kai Ali, abiki lima yustahallu minka fi hadha shahr. Ina kuka ne saboda irin abin da zai same ka a wannan wata, saboda irin alfarmarka da za a keta a wannan wata. Ka anni bika wa anta turidu an tusalli wa qad ba'atha ashqal awwalin wal akhirin shaqiq aqir naqati salih yadribuka darbatan ala ra'sik fayakhdab biha lihyatak. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da Imamu Ali, ina kuka ne saboda irin keta maka alfarma da za a yi a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan wata mai daraja, kamar gani ga ka kana ƙoƙarin ka yi sallah, amma mafi rashin rabon mutanen farko, mafi shaƙiyancin mutanen farko da na ƙarshe, ɗan uwan wanda ya soke taguwa Annabi Salihu, Ƙuddaru ɗan Salifu, wato shine Abdurrahman ɗan Muljam, ya zaribuka, zai zo ya sare ka da takofi, zarbatan ala ra'asika, zai sare ka a kanka, fa yakhdaba biha lihiyatak, da wannan saran zai shararar da jininka har sai gemunka ya jike yayi dama-dama da jini saboda wannan sara da zai maka. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wanda ya yaƙe ka Ali ya yaƙe ni, ni ya yaƙa, wanda ya zaman lafiya da kai da ni ya zaman lafiya. Wannan Alin da manzan Allah ya ce wanda ya jibince shi Allah ya jibince shi, amma gashi manzan Allah ya gaya mana za a zo a kashe shi. Kuma abin da ya faru kenan a ranar 19, daren 19 ga watan, a daren 19 ga watan Ramadana mai albarka, wannan shaƙiyin mutum ashqal awwalina wal akhirina ya zo ya sari Imamu Ali alaihi salam, shine Abdurrahman dan Muljam, wanda mala asafi shadid, abin takaici, Alin nan da Annabi ya ce ba mai ƙaunar ka sai mumini, babu mai ƙin ka sai munafiki. Wannan mutumin da ya zo ɗan uwan Ƙuddaru ya sari Imamu Ali alaihi salatu wassalam, aka samu wasu shaƙiyan mutane maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke ƙoƙarin su wanke shi, har suna yabansa, har suna masa waƙa, suna cewa ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyabluga min dhil arshi ridwana. Suna cewa wai wani sara, wai mamaki, wani sara na ban mamaki da wani bawai da wani mai tsoron Allah yayi, wanda ba komai ya nufa da wannan saran da ya wa Ali ba sai dan ya zama ya sami yardar Ubangiji ma'abocin al'arshi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu manzon Allah ya ambaci mutum mafi shaƙiyancin mutanen farko da na ƙarshe. Idan baka fahimci fa wannan magana ta manzon Allah ba, ka koma Alƙur'ani. Idan baka gane wannan jawabin na manzon Allah ba, ka koma Alƙur'ani. Me ya faru a cikin Alƙur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kadzabat Thamud bi taghwaha idh ba'atha ashqaha فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Wannan faɗin Allah ta'ala da yake cewa kadzabat Thamud bi tagwaha, haƙiƙa Samudawa sun ƙaryata Allah da manzon Allah Annabi Salihu. Bi tagwaha ai bi sababi tughyan, saboda ƙetare iyaka da suka yi wa Allah girman kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ta yaya suka ƙaryata? Idin ba'atha ashqaha, yayin da ɗaya mafi shaƙiyancinsu, mafi tsagerancinsu, mafi rashin rabo a cikinsu sai ya fita. Da ya fita amma su ne suka sa shi ya je. Ma'ana yanzu wannan taguwar ta mu'ujiza wacce ko kuka ce Annabi Salihu idan ya isa shi manzo ne daga Allah ya nuna muku mu'ujiza, ya nuna muku mu'ujizan nan, taguwa ta fito daga dutse. Aka ce to ku ƙyale ta, za ta sha ruwa lokacin da ba za ku sha ba, su ku kuma za ku sha lokacin da ba za ta sha ba. Wala tamassuha bisu'in, kada ku cutar da ita domin azabar Allah za ta same ku. Aka yi wannan yarjejeniyar da su, ƙarshe suka zo suka ƙaryata ainihin Annabi Salihun, suka fito suka ce to a samu wani ya je ya soke ita wannan taguwar ya kashe ta. Taguwar nan bayan wannan ashqaha Allah ya ambaci wanda ya soke ta da menene? Da cewa ashqaha. Da ya ce idan ba'atha ashqaha, lokacin da mafi shiqawarsu mafi rashin rabansu ya fita, ai kharaja, sai ya ce menene? Idan ba'atha ashqaha fa qala lahum rasulullah, sai Annabi Salihu ya ce musu naqatallahi, ai ihdaru naqatallahi, ku ji tsoron wannan fataguwar ta Allah, wasu ƙuyaha, kuma ku ji tsoron wannan rana da take shan ruwa, kada ku hana ta kuma kada ku cutar da ita. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Mutum ɗaya ne ya fita, amma sai Allah ya ce fa'aqaruha, sai suka soke ta saboda duk da yadda su ya je wannan aikin. Fakazzabuhu fa'aqaruha, Allah sai ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, ay ahlakahum. Damdama aka ce damdama ko damma, ma'ana tsala, wato an saukan musu da wata musifa wacce ta shafe su gaba ɗaya, bata bar mai ƙarfin su ba, bata bar mai raunin su ba, bata bar babban su ba, bata bar ƙaramin su ba, bata bar na farkon su ba, bata bar na ƙarshen su ba. Fasawa, Allah ya shafe su daga ban ƙasar gaba ɗaya, da su da gidajensu Allah ya halaka su, saboda sun soke taguwa wacce take alama ce ta annabcin Annabi Salihu. Idan ka fahimci wannan, mu koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayinsa na shugaban halitta. Idan Samudu sun soke taguwa da ba 'yar manzan Allah ba, ba sahabiyar manzan Allah ba, ba wasiyar manzan Allah ba, ba 'yar uwan manzan Allah ba, ba mutum daga mutanen manzan Allah ba, dabba ce da Allah ya fito da ita ta mu'jiza. To ina kuma ga wanda manzan Allah ya ce wanda ya yaƙe ka ni ya yaƙa? Ina kuma ga wanda manzon Allah ya ce ba mai son ka sai mumini, ba mai ƙin ka sai munafiki? Ina kuma ga wanda manzon Allah ya ce da shi nafsi, ya ce nafsi kai kaina ne, saboda Allah ya ce ka fito da kanka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da shi da Ali. Sannan ka ce kuma babu matsala, wanda ya kashe Ali ba matsala, kashe Ali ba matsala kenan. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuh.